KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan yammaci na 6 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya dace da 22 ko 23 ga watan biyu miladiya 2026. Allah ta'ala ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Masjidu Jami'in Sunna wanda yake cikin wannan garin na Bunza domin ci gaba da wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a kowane yammaci a cikin wannan wata na Ramadan. Jiya karatunmu ya tsaya aya ta 245 a cikin Suratul Baqara, inda Ubangiji ta'ala yake cewa: "Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un." Bayan Allah ya yi bayanin waɗanda aka umarta da zuwa jihadi suka ƙi saboda gudun mutuwa, saboda tsoron mutuwa, Ubangiji ta'ala nan take duk yawansu Allah ta'ala ya kashe su. Bayan wani lokaci mai tsawo Allah ya tayar da su, sai ya umarni cewa da duk aka kira a yi jihadi ko a fita zuwa jihadi, wa qatilu fi sabilillah. Sannan Allah ya biyo da bayanin yin jihadi na dukiya, yana nema man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. To baya ga wannan sai Ubangiji ta'ala ya sake buga misali ga wasu jama'a daga cikin Banu Isra'il.
Qalu li nabiyyin lahum, lokacin da suka yi tawaga suka isko annabinsu na wannan lokacin, wanda wasu malaman tafsir suka ce sunansa Shamwil, wasu kuma suka ce sunansa Sham'un. Lokacin da suka gaya ma annabinsu cewa ib'ath lana malika, yanzu mun tarwatse, mun watse, abinda muke so ka tayan mana da wani sarki jagora, nuqatil fi sabilillah, wanda za mu rinka yaƙi a hanyar Allah wurin ɗaukar kalmar Allah a ƙarƙashinsa. Qala, sai wannan manzo ya ce musu, hal asaitum, shin ba kwa tsammani, in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu, yana yiwuwa a wajabta muku yaƙi sai ku ja baya, duk da ku kuka nema da kanku, kuna son ƙarfinku ya dawo, izzar ku ta dawo kamar yadda take a da? To yana yiwuwa a wajabta muku yaƙi, ku kuka takaro da kanku, amma ku ja baya ku ƙi yaƙi. Qalu, sai suka ce, wa malana alla nuqatila fi sabilillah, me zai sa ku ba za mu yaƙi wurin ɗaukar kalmar Allah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, alhali kaskanci duka ga mu ciki, an kore mu, an fitar da mu daga gidajenmu, an raba mu da 'ya'yanmu. To me zai sa ku in an ce mu yi jihadi mu ɗauki fansa don mu dawo da girmanmu da ƙimarmu da izzarmu da mulkinmu, me yasa ba za mu yi ba? Allah ta'ala ya ce falamma kutiba alaihimul qital, a yayin da aka wajabta musu yaƙi, aka ce to shikenan, yanzu yaƙin ya zama wajibi a kan ku, ga basaraken da aka sanya muku ya zama shine jagora gare ku wanda za ku ɗauki fansa. Allah ya ce tawallau, sai suka juya baya kuma suka ƙi fita yaƙi, illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikinsu. Wallahu alimun bil zalimin, Allah ya ce Allah masani ne bil zalimin, da azzalumai. Kun ji wannan ayar abin da ta kunsa? Wasu jama'a manya masu daraja masu kima daga cikin Banu Isra'il sun je sun samu ba annabinsu, suna son a kafa musu wani kwamanda basarake wanda za su yaƙi ƙarƙashinsa, saboda irin walaƙanci da ƙasƙanci da suke gani. Wannan abun ya faru a wani lokaci a bayan wucewar Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda Allah ya bayyana. Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi, mai tafsirin tafsirul Qur'an al-Azim, ya kawo wani labari daga Wahab wanda yake shine shimfiɗa ga wannan kissa, kamar yadda za mu ji a tsawon ayoyin da za mu karanta insha Allah. Sai ce kana Banu Isra'ila ba'da Musa alaihi salam, Banu Isra'ila sun kasance bayan Annabi Musa alaihi salam ala tariqil istiqamati muddat zaman, suna bisa hanya ta istiqama, suna bisa hanya ta addini, babu karkacewa tsawon lokaci. Thumma ahdathu al-ahdatha, sai suka fara kirkire-kirkire na bidi'o'i da shigowa da wasu miyagun al'adu. Wa abada ba'dhum al-asnam, sashen suka koma suna bautar gumaka. Walam yazal baina azhurihim min al-anbiya, amma duk da haka daidai lokacin da suka canza, akwai annabawa daga cikin annabawa a tsakankaninsu, man ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Annabawan suna umarnin su da aiki na alkhairi kuma suna hana su miyagun ayyuka. Wa yuqimuhum ala manhaj at-taura, wannan ba annabin da yake lokacin su yana tsayar da su akan tsari na littafin at-taura. Ila an fa'alu ma fa'alu, har zuwa lokacin da suka aikata abin da suka Sabo yayi yawa cikinsu. Fasallallahu alaihim a'da'ahum, sai Allah ya rinjayar da maƙiyansu a kansu. Dama duk lokacin da al'umma suke zaune lafiya, amma kuma sai suka shigo da ayyuka na sabo iri-iri, to su ko sun jawo ma kansu bala'i da fitina daga gurin Ubangiji. To Banu Isra'il suna zaune lafiya lau, amma sai suka ɗauko wannan, su ko sai Allah ya rinjayar da maƙiyansu a kansu. Don haka duk ƙasƙancin da kuke ji yanzu yana shiga ga al'ummar musulmi, to laifukansu yana cikin abin da yake jawo musu. Fitina ta yi yawa, lokaci sai al'ummar musulmi su ga rikice-rikice da kashe-kashe da ayyuka sun ma fi yawa cikin al'ummar musulmi. Ɓangaren da musulmi suke sun fi yawa a ƙasashen da musulmi suke. Sai a yi ta mamaki. To ga ɓangaren da arna suka fi yawa, ba a samu irin waɗannan ba. Ga ƙasashe na arna, ba a samu irin wannan ba. Duk da ko su wannan suna da irin tashi musiba, amma su yana yiwa su Allah ya riga ya ba su baya. Ku da kuka ce musulmi kuke, kuna bin dokokinsa, kuka saba masa, to ku ne zai kama, la'allahum yarji'una, ko da za ku dawo. Kamar yadda ya ce, zahara al-fasadu fil barri wal bahr.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا، ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ta'ala ya ce, zahara al-fasadu fil barri wal bahr, barna ta bayyana fil barri wal bahr, a tudu da rafi, bima kasabat aydin nas. Allah ya ce sanadiyar abin da hannayen mutane suka aikata. Duk wani laifi da wasu al'ummomi suka aikata aka kife ƙasar, to wannan al'ummar ta tattara waɗannan laifukan gaba ɗaya a lokaci guda kuma tana aikata su. Allah ya ce to yana kama su ne li yudhiqahum ba'd alladhi amilu, domin ya ɗanɗana musu ga sashen abubuwan da suka yi aikatawa, ba duka ba. Saboda da ya ce ya kama su da duka, ma taraka ala zahriha min dabba, da ba wani ɗan adam ko wata dabba mai tafiya a doron ƙasa da za ta wanzu a doron ƙasa. Duk da Allah ya halakar da kowa. Sai dai ya ɗan kama mutane da sashen abin da suka aikata, la'allahum yarji'un, ko da za a dawo a gyara, sai Ubangiji ta'ala ya ɗauke musiba. To waɗannan Banu Isra'il da suka aikata abin da suka aikata, fasallallahu alaihim a'da'ahum, sai Allah ya rinjayar da maƙiyansu a kansu. Faqatalu minhum maqtalatan azima, sai suka kashe mutane masu ɗimbin yawa cikin waɗanda suka kashe a cikin Banu Isra'ila. Saninmu ne a lokacin da Buktanasar ya je ya shiga Baitul Maqdis da ya fara kashe Banu Isra'ila, sai da ya koma bayan gari da dokinsa ya tsaya, ya ce abin da yake so a rinƙa yankansu da kashinsu sai jini ya malalo daga cikin gari ya kawo har inda kafafun dokinsa yake. Kuma haka aka yi. Sai da ya shiga masallaci Baitul Maqdis, ya ga jinin mutane da aka yanka ciki ya kawo masa, ya kawo ga gwiwoyin dokinsa, saboda ɓarnan da suka aikata. Sai Allah ya jarrabe su da wannan. Aka kama mutane mai yawa daga cikinsu. Wa akhadhu minhum biladan kathira, aka ci garuruwa masu yawa. Wa lam yakun ahadun yuqatiluhum illa ghalabuhu. Ko kuma sai ya kasance a da can ba wanda za su yaƙa sai sun rinjaye shi. Wa dhalika annahum kana indahum at-taurat wat-tabut, saboda littafin at-Taura yana gurinsu. Wata akwati wadda Ubangiji ta'ala zai ambata nan gaba, wadda at-Taura na ciki, alluna at-Taura na ciki, rawanin Annabi Haruna yana ciki, sandar Annabi Musa tana ciki, da wasu abubuwa nasu na tarihi suna Ba hatta stalabahu minhum ba'd al-muluk fi ba'd al-hurub, sai da aka yi wasu yaƙoƙa sai aka ƙwace wannan akwatin. Ita ko wannan akwatin, in za su yaƙi sukan sa ta gaba gare su, sukan samu ƙarfin gwiwa da natsuwa, saboda ga sauran athar na wasu na annabinsu, Annabi Musa da kuma Annabi Haruna. To sai aka ƙwace wannan akwatin, aka karɓe littafin Attaura daga gare su. Ya kasance cikinsu babu waɗanda suka haddace ta sai ‘yan ƙalilan ƙwarai. Annabawa suka yanke daga zuri'arsu, aka ce ba wanda ya rage cikin zuri'ar da ake samun ba annabi a cikinsu sai wata mata guda da ciki. Ita ma an kashe mijinta, su ko aka kamo su aka tsare su a cikin wani gida. Ita ko tana ta roƙon Allah ya azurta ta da wani ɗa namiji wanda zai zamo ba annabi. Bata gushe ba tana wannan roƙon, sai Ubangiji Ta'ala ya karɓi addu'arta, ta haifi ɗa namiji, har aka sa masa wannan suna Shamwil, kamar yadda muka ambata maluman tafsir suke faɗa. Yaron ya girma ya tashi a cikinsu. Lokacin da ya kai shekaru na annabtaka, a bashi annabtaka, sai Allah ya fara masa wahayi, ya fara kira zuwa ga tauhidi, kaɗaita Allah. Ya kira Banu Isra'il su dawo su bi Allah, su daina abubuwan da suke aikatawa na shirka da zalunci da ayyuka na sabo. To lokacin ne sai suka fara dawowa hayyacinsu. To sai suka je suka samu shi wannan ba annabin, suka ce to suna so, tun da yanzu sun tattaru sun dawo wuri ɗaya, suna son su yaƙi maƙiyansu domin su dawo da ƙarfinsu. Sai ya ce a'a, karfa Allah ya shar'anta muku yaƙin ku koma ku ce ba za ku yaƙin ba. Ai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun ana Makka, da fitina ta kai fitina, sahabbai sun rinka cewa a ba su dama su yaƙi mutanen Makka. Allah ya ce ba ku da yawa, ba ku da tanadi, ku dai ku yi haƙuri. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس، إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية، وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Allah ta'ala ya ce alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salah. Baka ga waɗanda aka ce musu ku kame hannuwanku, kar ku yaƙi yanzu, rigima ce kawai za ku jawo, ba ku da ƙarfin yaƙi, ba ku da tanadi, ku dai ku tsaya ku tsaye da sallah. Suka ce a'a, su dai a bari su yi, a bari su yi. Yadda wasu suka yi ta wannan kurare, mutuwa, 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 kuma in sun ga mutuwar kuma sai su sheƙa. To Allah ya ce aka gaya musu cewa yanzu abin da yake akan ku, ku tsayar da sallah. Kai iyakarka kwari da baka, iyakarka takobi ko mashi ko adda. Ga wani can da AK-47, ga wani can da bom, ga wani can da motar yaƙi, ga wani can da drone, ga wani can da jirgin yaƙi. Kuma ku ce jihadi kuke son ku yi. Ana jihadi a haka? Sai dai karambani. Allah ya ce falamma kutiba alaihimul qital, lokacin da aka wajabta musu yaƙi, Sai ga wani ɓangare daga cikinsu suna tsoron mutane kamar yadda suke tsoron Allah ko fiye da ma haka. Wa qalu, kuma bayan ma an dawo Madina fa, suna cewa rabbana lima katabta alaina alqital, ya Ubangiji, don me yasa aka wajabta mana yaƙi yanzu? Laula akhartana ila ajalin qaribin, inda dai an jinkirta mana zuwa ɗan wani lokacin ƙara kimtsawa. Allah ya ce kai ku fita in kuna fita. Qul mata'ud dunya qalil, jin daɗin duniya, saboda lokacin sun ɗan fara jin daɗi. Can ko suna cikin wahala, ganin suka yi ayi mutuwar kasko, amma yanzu daɗi ya fara zuwa, a ɗan ƙara jinkirta musu kaɗan. Allah ya ce kul mata'ud dunya qalil, jin daɗin duniya kaɗan ne. Wal akhiratu khairul liman ittaqa, amma lahira ita ce mafificiya ga mai tsoron Allah. Amma Allah ya ce komai komai ƙarancin abu ba za a tauye muku ba. To su ma waɗannan mutanen na Banu Isra'ila, falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. Lokacin da aka wajabta musu yaƙi sai suka juya baya, illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikin su. Allah ta'ala ya ce wallahu alimun bil suka yi masa wa bima kanu yakzibun, da kuma abin da suka kasance suna yi na ƙarya ga Allah, saboda sun ce za su yi kuma Allah ya ba su kuma ba su yi ba. Don haka shine waɗannan mutane Allah ya ce wallahu alimun bil zalimin, Allah masani ne ga azzalumai. Su suka takaro jihadi kuma aka wajabta shi a kansu, kuma da yawa daga cikin suka kasa suka ƙi. Allah ya ce Allah yana sane da su. Sai aya ta gaba Allah ya ce wa qala lahum nabiyuhum.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم.
Allah ta'ala ya ce wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu sai ya gaya musu wannan da suka nema cewa a tayar musu da shugaba da za su yi jihadi ƙarƙashinsa. Sai ce inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika. Ga Taluta nan Allah ya tayar muku da shi, ya aiko muku da shi a matsayin shugaba, basarake, kwamanda gare ku wanda za ku yi yaƙi a ƙarƙashinsa. Ƙalu, sai suka ce anna yakunu lahu mulku alaina. Tun aka fara samun baraka. Ya za a yi a ce Ɗaluta shine shugaba a kanmu? Ya za a yi? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, saboda mu mun fi shi cancanta da mulki. To ya za a yi a ce kuma shine zai jagorance mu? Saboda shi bai fito a gidan annabtaka ba, bai fito daga ɗakin da suke mulki ba. Su ko waɗannan suna jin a cikinsu ne aka saba fitar da ba'annabi, waɗannan suna jin a cikinsu ne sarakuna ke fitowa. To shi Ɗaluta bai cikin ɗaya daga cikin waɗannan ɗakuna. Suka ce ya za a yi, duk da mun ce ka zaɓan mana shugaba, amma dai ba za mu bi Ɗaluta ba saboda mun fi shi cancantar mulki. Kuma suka ce abu na biyu, walam yu'ta sa'atan min al-mal, ba ba shi yalwa ta dukiya ba, shi na talakansa, ina shi ina shugabanci. Kun ga irin mentality na Banu Isra'ila, irin mentality namu. Duk yadda ka ji mutane na kururuwa shugabanni sun lalace, amma yau da mutumin kirki talaka zai fito takara, su ɗin ne za su fara magana, to wani ya aje na fitowa takara? Ba wai su fito su goya mai baya ba, su tabbatar da an tsayar da ɗan takara mai kima, mai daraja, adili, ba shi a gabansu ba. Wannan da ya fito me zai ba su? Kun ga mentality su guda da na Banu Isra'ila kenan. Ya ce walam yu'ta sa'atan min al-mal, ba ba shi yalwa ta dukiya ba. Su ga ganin su Qala, sai ce, inna Allah astafahu alaikum. Haka dai ne Allah ya zaɓe shi akan ku. Shi ko wanda Allah ya zaɓa, duk sara da sassaƙan da kuka iya dole sai ya kai. Yace haka dai Allah ya zaɓe shi akan ku. In bai cancanta a gurin ku ba, ku kuna ganin kun fi shi cancanta, to Allah ya ga cancantarsa, shi yasa ya zaɓe shi. Kuma wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi, kuma Allah ya ƙara masa yalwa fil ilm, a gurin ilimi, wal jism, da kuma ƙarfin jiki. Daga wannan malamai suka ce tabbas yana daga cikin qualities na shugaba ya kasance ma'abucin ilimi. Ilimin kuma ba wai ilimi tsintsa ake magana ba, ko na addini ko kuma a ce na zamani. Shina da waɗannan, sa'an nan kuma shina da ilimi na jagoranci, shina da ƙwarewa na jagoranci, ya san yadda zai yi jagoranci. To wannan yana daga cikin qualities, yana daga cikin sifa wanda za ku diba ga duk wanda zai zama jagora. Wal jism, sannan kuma shina iyawa, shina da kiza-kiza, shina da kai da kawo. Don haka shi ma wannan wata siffa ce wanda wannan annabi ya gaya musu, wanda Ubangiji ta'ala ya zaɓi Ɗaluta a kansu. Don haka wa huwa ma'a hadha a'lamu minkum, Allah ta'ala ya fi ku sani. Sa'annan kuma ya sanya wannan da ya fi ku ilimi kuma ya zama jagora gare ku. Kuma wa ashaddu quwwatan wa sabran fil harb, Ɗalutan nan ya fi ku tsananin ƙarfi da juriya a wurin yaƙi. Sa'annan kuma ma'arifatan biha, ya fi ku sanin dabarun yaƙi. Yanzu maganar yaƙi ce za a yi, don haka ba maganar kawai mai babbar riga aka yi ba, a'a, waye zai iya jagoranci a gurin yaƙi? Shi yasa za ku isko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ana maganar yaƙi, kwamandojin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake naɗawa, sai ya naɗa ƙwararru a wannan fagen, wanda a gidan karantarwa ba su ne gaba-gaba ba, amma a gurin yaƙi su ne gaba-gaba. Za ka isko can ba a rasa ba kake cimma hadisai na Khalid bin Walid, amma mafi yawa in za a je yaƙi sai ka ji an ce an naɗa shi kwamanda, saboda ta wannan ɓangaren yake da ƙwarewa. To akwai wata amana wadda take bisa wuyan mutane. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda Allah ya jibintar da shi wani lamari, to ana son ya jagorantar da wani, sai ya jagorantar da wanda ba shi ne ya fi cancanta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, faqad khana Allah wa rasulahu wal mu'minin. Ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzo Allah, ya ha'inci mu'mini. Da haka ko zaɓe ne, duk wanda za ka dangwala ma ƙuri'a ya kai ga jagoranci, kai ka san ba shi ya fi cancanta, don kai ka fi samu ne shi ɗayarsa, amma kai ka san watakila bai da amfani. To ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzo Allah, ka ha'inci mu'mini. Wancan da za ka bi, wancan da za ka zaɓa, saboda abin da za ka samu na duniya shi kuma, kai kuma manzo Allah ya faɗi wani ƙyacewa cewa in ka je lahira, Allah ba zai yi magana da kai ba, Allah ba zai ma kallon rahama ba, Allah ba zai tausaya ma ba, kuma kana da azaba mai raɗaɗi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, thalathatun ko thalathun la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Akwai mutane uku waɗanda Allah ba zai musu magana ta girma da arziki ba ranar tashin alkiyama. Allah ba zai musu kallon rahama ba. Allah ba zai tsarkake su ba.
Shine duk yadda lamurra suka rikirkice, to kullum a rinka lalubo hanyoyi na gyara, ba a dai rinka tafiya kuma a makauce ba, kuma lamurra su zo su lalace. Da ƙarshe kuma ku dawo ku yi ta zagin malamai, ku ce ai duk laifin suna sun ƙi magana. A sanda kun ka zaɓa kun nemi shawararsu, to me kuke son su yi? In ka samu tafsirul Qurtubi ƙarƙashin ayar wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, ya lissafo qualities na jagorori, na shugabanni guda 10, wanda ku tsaya ku yi wa kanku ƙiyamun layl, ku kwatanta. In ma babu cikin 'yan siyasa, ku ku shiga don ku kawo gyara ga naku al'ummomi. Ba kawai kullum surutu ba, surutu, surutu ga baki, amma kuma babu hanyar gyara. In ma an hangi wani mutumin kirki ya kunno kai ciki, kuma ya zama abun zargi da abun zagi. To ta yaya za a samu maslaha? Ta yaya za a samu gyara? Don haka dai wannan ba annabi ya gaya musu, inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Allah ta'ala ya ce, wallahu yu'ti mulkahu man yasha, kuma Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya so. Don haka ya ba da shi ga Taluta. Huwa al-hakimu alladhi ma sha'a fa'ala. Allah shine mai hukuncin da duk abin da ya so ya aikata, kuma wala yus'alu amma yaf'al. Ba a tambayar Allah me yasa ya aikata abu kaza. Wa hum yus'aluna, su mutane sai dai a tambaye su. Da haka in Ubangiji ta'ala ya hukuncinsa kuma shikenan. Wallahu wasi'un alim. Allah mayalwaci ne, mai yalwatawa ne, wasi'ul fadl, mai yalwar falala ne, yahtassu bi rahmatihi man yasha, yana keɓance rahamarsa ga wanda ya so. Alimun biman yastahiqqul mulka mimman la yastahiquhu. Ubangiji masani ne ga wanda ya cancanci jagoranci da kuma wanda bai cancanta ba. Da haka wannan shine abin da wannan ba annabi nasu ya gaya musu, kuma ya ci gaba da musu magana a kai, don sun ce ba su yadda ba, wai sai an nuna musu alama daga gurin Allah cewa Allah ne ya zaɓi Ɗaluta daga gurin su, ba shi wannan annabi ya zaɓe shi ba, saboda dai rashin kunya. Duk wannan magana da ya gaya musu, wai ba su yarda ba sai ya sa Allah ya nuna musu a bayyane cewa lallai shi da kanshi ya zaɓi Ɗaluta, in ana son su bi shi. To shine abin da annabinsu ya gaya musu a aya ta gaba. Na'am. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.